أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke karanto bayani wanda ya shahi wato tarbiyya. A yau muna akan darasi na biyar kenan. Kawai yadda muka saba, wato duka bayan salloli mukan karanto labari wanda ya shahi wato tarbiyya. A jiya mun yi bayani akan abin da ya shahi wato darasi na huɗu, wanda muka ce muna magana akan wata kalma mai mahimmanci da ya kamata mutane su riƙa ambatonta a tsakaninsu da junansu. Wanda muka ce wannan kalmar tana taimakawa sosai a ɓangaren tarbiyya, wanda yake ba da tarbiyya da wanda ake ba tarbiyyar, to zai fahimci cewa wato wannan kalma tana taimakawa a tsakaninsu da juna idan suka wato riƙa ambatonta a tsakaninsu. A ‘yan uwa, muna yi muku barka da shan ruwa, da fata an sha ruwa lahiya. Muna fata wannan wata da muke ciki mai albarka na Ramadan, wato Allah ya karɓa mana ibadodinmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malummanmu da dukkanin ‘yan uwa musulmi, ya sanya mu a cikin bayu wanda za a ɗewata su daga wuta zuwa aljanna. A yau za mu ci gaba a cikon bayanin mu na jiya da muka ɗauko, wato dangance da abin da ya shahi wato magana da muka ɗauko ta cewa a ci gaba da ambaton wannan kalma wadda tana da tasiri a tsakanin mutane. Yawwa. To ita wannan kalma jiya mun ɗauko matashiyarta, wato muka ce tana da tasiri da mahimmanci a tsakanin al'umma idan suna ambatonta tsakaninsu, wadda muka bayyana ta ita ce kalma ta so a tsakanin mutane, ɗan uwa da ɗan uwa, aboki da aboki, miji da mata, uwaye da ɗiyansu da sauransu. Furta kalma "ina son ka" ko "ina son ki" tana ƙara danƙon zaman lahiya da kuma fahimtar juna a tsakanin mutane. A yau za mu ci gaba da mun ce abubuwa guda takwas ne za mu kawo wanda suke taimaka a ɓangaren tarbiyya. Mun ɗauko wannan kalma, ita ce wato matashiya ta farko. Kenan sai a bibiyo mu, wato a bibiye mu domin a ji sauran wato kalmomi. Yanzu wannan kalma muna akan ta ne tun daga jiya har zakuwa yanzu, muna da sauran bayani akan ta. Daga ba sai mu shiga kalma ta biyu, ta uku, zuwa abin da ya sawwaka har mu kawo su gaba ɗaya guda takwas, wanda suna taimakawa a zamantakewa ta yau da gobe tsakanin wato 'yan uwa da kuma family a ɓangaren tarbiyya. Za ta taimaka idan aka yi amfani da ita. Shine sai yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Amma bayan haka, har yanzu muna nan a cikin bayani akan mahimmancin kalmar nan ta so ko soyayya a rayuwar mutum ɗan adam, domin kuwa tana taimakawa wajen ba da tarbiyya cikin sauƙi." Wato tana taimakawa a wajen ba da tarbiyya cikin sauƙi, kawai da za mu ji. Sai yake cewa, ka riƙa ko ku riƙa bayyana soyayyar ku, wato ka riƙa bayyana soyayyar ka ga wanda duk kake so, kowane irin so ne wato kake yi masa kenan. Mun yi magana jiya akan cewa so kala biyu ne. Akwai so na ɗabi'a wanda na al'ada ne, an saba shi, ka so ɗan uwanka, ka so uwayenka, ka so matarka, ka so ɗanka da sauransu, ka so abokinka da wani wanda ke da alaƙa da kai. Wannan so ne na ɗabi'a, na al'ada, wanda dama abu ne a ɗabi'a mutum ko kuma a halittar shi, ba sai wato an gaya mai ba, daman zai so wa'annan. To amma akwai so na biyu wanda shi wato wani abu ne, dalili ne ke sa shi, shine muka ce so na dan Allah, so na addini. Za ka so mutum dan Allah, ba dan kuna da alaƙa ba ko kuna da yan uwantaka, kawai soyayya ta fi sabilillah kuke yi, saboda Allah kake son shi. To wannan kala ta biyu kenan da muke magana. To shine sai yake ce maka wato ka riƙa bayyana soyayyar ka ga duka wanda kake so, kowane irin so ne kake masa. Wato kana son shi ne wato so na ɗabi'a, wato na al'ada, ko kuma so na wato na zumunci, wanda ake kiran shi so na zumunta kenan. Shine na ɗabi'a da muka yi magana, so na zumunci ko so na wata alaƙa wato tsakaninku kenan, kuna da wata dangantaka a tsakaninka da wanda kake so.
To wannan so na farko kenan, wanda shi alaƙa ce, wata dangantaka ce, zumunci ne kuke tsakaninka da wani, to kaga zaka so shi dan wannan. Kenan wannan akwai wannan a ɗabi'a ta mutum. To so na biyu kuma, ko da kana son mutum dan so na addini, so na dan Allah fi sabilillahi, to shi ma ka bayyana mishi, ka sanar da shi cewa eh, kana son shi, kana ƙaunar shi, kawai da muka ji a jiya a bayanin da ya gabata, har wani sahabi ya zo sanar da annabi cewa akwai wani da yake so daga cikin sahabbai, sai sanar da annabi gashi yana son wani, ya faɗi sunan shi, annabi ya ce ka je ka sanar da shi, kawai da dai mun yi bayani a jiya. To ko da so na addini ne, ka gaya mutum wani ina son ka dan Allah, shi ma sai ya so ka dan Allah. To wannan kalma mun yi bayani akan ta, kuma ita ce matashiya ta farko a cikin bayanai guda takwas wadda za mu ci gaba insha Allah. Mun yi bayani tana da muhimmanci, tana da tasiri a rayuwar ɗan adam. To sai yake cewa bayan wannan kenan, in ka bayyana mishi cewa kana son shi so na dan Allah, wato kana son shi dan Allah ne kawai, wanda babu wata zumunta ko alaka ko dangantaka tsakaninka da shi wanda kake so, ko wato ko ma wani irin so ne wato kake masa, ka sanar da shi. Kenan ya ce ko ma wani irin so ne, ka sanar da wanda duk kake so, wato duk wanda ka ji kana son sa, domin yin hakan yana daga cikin abin da yake ƙara ma masoya ƙwarin gwiwa sosan gaske, yana ƙara masoya ƙwarin gwiwa sosan gaske, wato su ƙara riƙe junansu, su ƙara wato fahimtar junansu kenan. Idan ana maimaita wannan kalma, ana yawan gayanta a tsakanin juna, ina son ka domin Allah, ko kuma ina son ka saboda ɗan uwana ne kai, da sauran su na ɗabi'a ko na al'ada, kawai da mai bayani akan su biyun kin. To yin hakan yana taimakawa sosai, wato idan aka riƙa bayyana ita wannan kalma ta ina son ka domin Allah, idan so ne na addini na wato domin Allah ya haɗa ku, in kuma ta zumunta ce da muka yi magana ta al'ada kin, to ita ma dai yana da kyau a riƙa bayyana a tsakanin juna. To wannan yana taimakawa sosai a tsakanin waɗanda suke soyayya kin ta zumunci ko kuma ta addini kin. To ya ce kowane irin so ne kake ma wanda kake so, to lalle ne ka bayyana mishi cewa kana son shi. To wannan yana da muhimmanci sosai, wanda duk mun ji sauran bayanai a jiya kawai da ya gabata. To yanzu abin da za mu kawo bayan magana ta soyayya da muke magana, muka ce wai bata taƙaita ba ne a saurayi da budurwa kawai da aka saba ga al'ada Hausa. Ana ɗauka in kuna soyayya da kai da yarinya ne a waje, sai ka riƙa ina son ki, I love you da sauransu, kana ta rubuta mata wasiƙu da waye ko da yaushe. Amma in ka aure ta bayan lokaci kuma sai ka manta da wannan kalma da kake gayi a waje, sai ka zamo yanzu ba za ka iya gaya mata ba cewa kana son ta, ita ma haka ba za ta iya gaya maka ba, sai a ga abin ya wuce, kawar ana yi ne dan a nemi aure kawai. Bayan an yi auren kuma sai a manta da ita. An muka ce idan muka lura da ƙasashen waje, a ƙasashe na Turawa, to za ku ga wasu halaye da ɗabi'u wanda asalinsu na musulmi ne, kuma musulunci ya zo da su, sai aka watsar da su, musulmi suka bar su, suka bar ma Turawa. Yanzu galiba ana irin wannan a ƙasar Turai. Mutum bai jin nauyi ya ce matar shi ina son ki, ita ba ta jin nauyi ta ce mijinta ina son ka. Haka uwaye su ce ma ɗiyansu, ɗiya su ce ma uwayensu, ƴan uwa su gaya ma ƴan uwansu, duka abu ne su gare su adi ne, bai da wahala. Amma mu a gare mu ƙasa Hausa sai ana ganin sai in za a soyayya. Amma yanzu miji gaya matar shi a gani sai a ɗauka ya wani sabon abu, ko mata ta gaya mijinta sai a ga sabon abu ne, kusan ba a saba da hakan ba. To amma yana da tasiri a irin wannan, wato bayyana ma juna soyayya da kuma ƙara wato a maimaita ta a tsakaninsu da junansu, suna ƙara jaddada soyayyarsu da ƙauna da suke ma junansu. To wannan ba sabon abu ba ne, kuma abu ne wanda yana da wato tasiri a rayuwar ɗan adam. Da sauran abubuwan da za mu kawo da suka shahi irin wannan abun da yake da alaƙa da wannan kalma, kusan duk wasu ɗabi'u wannan guda takwas kin da za mu jero duka abubuwa ne wanda a shari'a an san su, sannan kuma suna da tasiri a rayuwa, kuma suna da wato dalilai a shari'a ta musulunci. Domin za mu ga cikon kalmomin da muke tattare da su a irin wannan. Sannan kuma duk wanga kalmomin da za mu je su, za ku ga lalle cewa suna da muhimmanci a riƙa faɗar su ko a riƙa aikata su. Idan na aikatawa ne na faɗi, a riƙa faɗi, wanda mun ci galibin su kana ganin su ga Turawa, mutanen ƙasar waje, su sun saba da duk irin wannan abubuwan da za mu ji. Amma mu gare mu suna da wahala kuma ba a saba da su ba. To ga cikon bayanin, sai yake cewa ka riƙa gaya ma duk wanda kake so, wato ko so na dan Allah kake mishi na addini, ko kuma so ne na alaƙa na ƴan uwantaka kai da shi kuna da zumunci, sai ka gaya mishi ko dai wani kalar so ne. To sai yake cewa